Hausa Television.
Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya ba mu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya ba mu albarkacin Rasulallahi.
Wanda Allah ya sa.
Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allah kaliki mai girma, wanda ya yi kasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ka kare
na Hausa Television.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar na ku sani, kowane juma'a muna kawo muku sallan juma'a na Professor Shehu Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu a babban masallacin nan na Abossey Okai Central Mosque.
Hausa
A yau kuma Allah ya sa mun ƙara sallan juma'a, amma yau mun yi manyan-manyan baki daga wato ministry na zango, ko da ke ba ministry na zango, amma yana ƙarƙashin yanzu presidency ne, yasa hawa yau suna aiki. To wannan ministry na wato su Zongo Development Fund, wanda yake gwamnati da kanshi aje wannan kudade saboda a ilimantar da mutane ko kuma ci gaban sabon zango. Akan haka muna tare da babban dan uwan namu wanda yake dokta ne na wato ƙwaƙwalwa, na in ka duba wato ƙwaƙwalwa irin su ba su da yawa a cikin Ghana. Muna tare da dan uwanmu Dr. Salisu Abdurrahim, abokin ango, tare da mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Doc, yau dai mun ga wato jami'in ku gaba ɗaya kun zo a nan sallan juma'a, ko mun san a dalilin abin da ya sa kuka zo?
Eh to, dalilin ne, alhamdulillah, muna gode ma al'umman Ghana gabaki ɗaya da irin wannan goyon baya da yake sun ba mu, mu zo mu dan ilmantar da junanmu gabaki ɗaya. To dalilin zuwa mu wannan wuri, wannan masallaci farfajiya mai albarka, shine kan lamari na COVID-19 da ainihin vaccine da yake an kawo na COVID-19. In ba mu gane vaccine ba, shi ainihin alluran da ake ana ji da cewa an kawo a kasan Ghana.
Na kariya ke.
Na kariya kenan. Yasa alluran rigakafi. Kuma muna ji a cikin zangonninmu cewa yawancin mutane da yawa na cewa ba za su yi ba. Idan ka tambi mutum, wani sai ce maka in yayi wannan alluran an ce wai tsawon shekarun shi zai ragu. Wani kuma yana ce ka ya ce maka in yayi alluran ba zai samu ya hayu ba. Wani kuma sai in ya ka tambaye shi sai ce maka wannan alluran zai ƙara kawo maka ciwo ne. To waɗannan maganganu duka gabaki ɗaya ba wani tabbaci na gaskiya a cikin wannan magana. Saboda abin da ya sa muke wannan magana, magana dai shi na ɓaci yana gudu ne kamar yadda harsashi ke gudu, ya fi ma harsashi gudu. Kuma magana kuma na gyara a lokacin da da zo a yi shi yana ɗaukar lokaci. Sai sa muke kiran al'umman Ghana gabaki ɗaya cewa wannan alluran da yake an kawo na kariya ne, na rigakafi ne. Kuma wannan alluran taimako zai yi ma mu duka 'yan al'umman Ghana gabaki ɗaya, don saboda wannan allura da aka kawo cikin Afirka gabaki ɗaya, mu ne first country nation da muka samu wannan allura. Ashe she mu ce falillahi alhamd. Ainihin ƙasan da yake muna alfahari da shi shine Saudiya. Saudiya sun soma wannan allura tun wurin cikin Disamba. To me yasa mu Allah ya muna arzikin daɗin kai kan irin addu'o'in da iyaye malumma ke yi da cewa wannan COVID-19 ya rabu da mu, kuma gashi nan Allah ya sa mun samu alluran kariya na garkuwa. To me yasa da mu ce ba da mu yi wannan allura ba? Sai sa idan ka duba, ko da ke na bar kadina, ni ina aiki daga Korle Bu Teaching Hospital. Na yi wannan alluran nan kuma na tabbatar da mutane, na gwada da mutane cewa wannan alluran nan na yi. Kuma jiya da National Chief Imam, ainihin jagaban garinmu gabaki ɗaya na musulmai, ya yi wannan allura. To yanzu haka ga kadina da yake na yi alluran, ga shi nan, tun shekaran jiya na yi wannan alluran nan. Sai sa shi wannan ke gwadawa kamar cewa wannan alluran nan bai da wani lahani, ba wani aibi tare da wannan allura. Sai sa muna kira cewa duk wanda yake yana da shakku game da wannan allura, ya yi ƙoƙari ya fidda wannan shakku a cikin hankalin shi, yanda za a yi Wannan COVID-19 ga mu rabu da shi cikin duniya gabaki
ɗaya. To, yanda da a yi Allah kiyaye mu da COVID-19. To, tambaya kuma na biyu shine, Malam Salisu Doctor, shin wanga allura ana biya ne?
A'a, yanzu haka alluran ga da ake yi a ƙarƙashin jagorancin shi ainihin shugaban ƙasa gabaki ɗaya, an kawo wannan allura ba a wani batun ana tambayan ka kuɗi. Alluran kuma first phase ga da ake yi, ana yi ne ma wayanda yake sun samu shekara 60 zuwa sama, tsofaffi wayanda yake wato sun ruguje, wayanda yake suna da wani medical condition da sauransu, dukkan su ana bukatar su je su yi wannan allura. Sa'an nan a zo kan phase 2. Phase 2 ne shine da zo kaman kan watakila teachers da sauransu, wayanda yake su ma suna samun engagement da mutane. Sa'an nan a zo phase 3, shine na general public kenan. Shi yasa a wannan lokacin kai da yake ka samu shekara 60 sama, wanda yake kuma ko da ma bai samu shekara 60 ba, amma yana da wani ciwo tare da shi wanda yake an sani medical condition ne, ka je wannan inda ake yin nan ka gwada musu ga abin da yake yana tare da kai, ko da baka samu shekara 60 ba, za a maka wannan allura don neman kariya.
To, tambaya na ƙarshe shine muke so mu sani, an ce mu yi allura, allura, shin da a zo a muna ne ko dai mu ya kamata mu je da kanmu a muna allura?
Alhamdulillah, kamar tambayan da ka yi, kamar misali a wannan unguwa, ko mu ce Ablekuma Central. To, Ablekuma Central, kowane unguwa an sa ainihin inda da a je a yi wannan allura. Kamar misali, muna da kowane unguwa yana da clinic, kowane unguwa na da hospital. Sai sa akwai wasu clinic da hospital ya kamata kai ka tambaya ina ne ake iya a yi wannan alluran nan, albashin ka je ka yi. Kamar misali Ablekuma Central, Bano yana daga cikin inda ake zuwa a yi wannan abin nan. Sa'annan Shukura yana daga cikin inda ake zuwa a yi wannan alluran. Yasa in ka tafi kai da kanka za ka ga cewa ana wannan alluran nan, an maka wasu tambayoyi yanda za a yi, in ka qualify a maka wannan lokacin nan sai a maka.
To, mun ji kuma an ce in za ka yi alluran nan ya kamata ka je da wani kati, wani irin kati ne kuma za ka je?
To, kati ne.
Kuma baka da katin nan, ya za ka yi?
Katin dai da aka ce a je da shi shine, wato na farko, in kana da passport ka je da shi. Na biyu, in kana da Ghana card ka je da shi. Saboda shi ne wani lokaci aka ƙarfafa, aka ce ko da ma baka da passport ma, ka yi ƙoƙari ka samu Ghana card. Yasa Ghana card in baka da shi, to ya kamata kana da voters ID card. Voters ID card kuma in dai baka da shi, kana da kaman driver's license hakan ga, shi ma za a iya consider ka a bar kai wannan allura.
Mun gode ƙwarai, Dr. Salisu Abdulrahim Abokin Ango, wanda yake likita ne na taɓin hankali, wanda yake yana nan aiki kuma a Korle Bu Teaching Hospital. Allah saka da alkhairi.
Alaikum, sunana Hasiya, ni medical lab scientist ne da na join Zongo Development Fund on the COVID-19 vaccine sensitization. Okay. Today we came to talk to our mothers in Zongo to be able to accept the vaccine. The vaccine has no side effects. And one thing is that if you're not vaccinated, you can't go to Hajj. That is the new rule. So we told them to take the vaccine before traveling.
Thank you very much.
Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya ba mu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya ba mu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Muna gode ma Ubangiji.
Wanda
wanda ya tattara zukatan mummunai wuri ɗaya.
Ni bua wɔ fɛɛ mɛi ni ye kɛ anɔkwale tsui fee ekome.
Allah ya gwada mana mu na 'yan uwan juna muke.
Nyɔŋmɔ etsɔɔ wɔ akɛ mɛi ni ye kɛ anɔkwa nyɛmimɛi ji wɔ.
Ka taimaki ɗan uwanka.
Wa onyɛmi.
Wurin taimako ka taimake shi.
Ni wamɔ yɛ wa lɛ.
In ka ga yana abin kirki kuma ka taimake shi.
Akɛ kɛ ona ni etsu nɔ kpakpa ni owa lɛ.
Ubangiji kuma yana ɗaukaka darajar wanda ya kyautata a cikin aikinsa.
Nyɔŋmɔ kɛ baabɔ agbojee kɛ otsu nii jogbaŋŋ lɛ.
Yana so, Allah ya ce mu kyautata aikinmu.
Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔtsu wɔnitsumɔ wɔ ni sa.
Yana son masu kyautata aiki.
Nyɔŋmɔ sumɔɔ mɛi ni tsuɔ nii jogbaŋŋ.
Wanda ya kyautata aikinsa, Allah yana ɗaukaka darajarsa.
Nyɔŋmɔ kɛɛ mɔ ni tsu nii jogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ baabɔ agbojee.
Da ya aikin nan ya tsarkake aikinsa.
Ni obaatsu nii, otsu lɛ Nyɔŋmɔ hewɔ lɛ, ofee lɛ krɔŋkrɔŋ.
Bai ga aikin nan daga gare shi ba.
Ona akɛ bo otsu.
Zuwa gare shi ba.
Ni jeee bo diɛŋtsɛ.
A kansa ba.
Bo diɛŋtsɛ osumɔɔ ni otsu, daabi.
Ya yi saboda Allah.
Ofee yɛ Nyɔŋmɔ hewɔ.
Bai harari aljanna ba.
Ekwɛɛɛ paradise hewɔ.
Bai harari wuta ba.
Loo la gbeyei hewɔ.
Mun shaida ba wani abin bauta sai Allah.
Wɔye wɔye akɛ Nyɔŋmɔ bɛ aja.
Shaidawa na wanda ya yi furuci da Ubangijintaka. Bawa da ya furuci da Ubangijintaka. Ya yi furuci kuma da kaɗaicin Ubangiji. Wannan bawa kuma yana ƙaunar rahaman Allah. Yana tsoron azaban Allah. Haka ake so mutum ya zamo, ya yi ƙaunar rahama daga Allah, ya ji tsoron azaban Allah. Mun shaida ba wani abin bauta sai Allah. Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ya zo ya shiryar da mu zuwa ga tafarkin daɗin kai. Kuma Allah ya ce mu yi mai salati. Muna salati ga Annabi Muhammad da alayen Annabi Muhammad da sahabban Annabi Muhammad, wanda Allah ya tattara zukatansu amma da musulunci, suka yi taimakon juna kan bin Allah da tsoron Allah. Allah ya ce mu ji tsoronsa, mu kama Alkur'ani, kar mu rarraba kanmu a cikin asalin addini. Mu tuna Allah ya mana ni'ima mai yawa, mai yawa. Da can muna ƙin juna, Allah ya tara zukatanmu da musulunci. Muka zama 'yan uwan juna saboda ni'iman da Allah ya muna. Ya mu bayin Allah, daɗin kanmu, samun ci gabanmu, samun gabatanmu, mu samu daraja, mu kai matuƙan girma, sai mun gama kawunanmu, mu gama hankulanmu, mu jawo amfani ma kawunanmu, mu tunkuɗe cuta ga barin kawunanmu, mu tsarkake zuciyarmu ga barin hasada. Mu kasance ko da gidajenmu ya yi nisa, wurarenmu ya yi nisa, mu zamo kamar jiki guda. In gabanka na ciwo guda, sauran jikinka duka shi ya ciwo. In haka nan mun yi haka, za mu zama 'yan uwa masu jin ƙan juna, ɗiya masu albarka. Allah kuma ya tara mu a cikin rahamansa. Saboda haka manzon Allah ya ƙulla zumunci bayan ƙauransa. Ya ƙulla zumunci tsakanin mutanen Makka da Madina. Kowane mutumin Makka ya ba shi ɗan uwa daga mutumin Madina. Suna saduwa da juna, suna son juna, suka gama kansu domin addini ya ci gaba, addini kuma ya ci gaba. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.